A rahotonmu na tsaro na wannan rana ta Alhamis 18 ga watan 12 shekara ta 2025, mun samu bayanin cewa a jihar Kano jami'an tsaro sun kaddamar da farautar masu garkuwa da mutane bayan da aka yi garkuwa da mutane huɗu a garin Adama da ke karamar hukumar Karaye. Lamarin ya faru da misalin ƙarfe 1:30 na dare lokacin da wasu 'yan bindiga takwas ɗauke da bindiga kirar AK-47 suka kutsa cikin ƙauyen. A jihar Zamfara kuwa, dakarun Operation Fansan Yamma ne suka ci gaba da kai hare-hare inda suka kashe 'yan ta'adda uku tare da ƙwace makamai. A jihar Borno kuma, dakarun Operation Haɗin Kai sun fatattaki 'yan ta'adda daga tsaunukan Mandara yayin da suka yi yunkurin kutsawa cikin garin Bita da safiyar ranar Talata, kuma sojojin sun ce sun samu nasarar tarwatsa 'yan ta'addan da suka kai harin. A jihar Kwara kuwa, rundunar 'yan sanda ta kama wasu mutane uku da ake zargin masu garkuwa da mutane ne, inda ta ƙwace harsasai guda 54 da bindiga kirar AK-47. An kama su da misalin ƙarfe 11:30 na safe a yankin Bani bayan sintiri da aka yi bayan samun bayanan sirri da taimakon vigilante. Haka kuma a jihar Borno an yi garkuwa da sabon mataimakin shugaban karamar hukumar Biyu, Alhaji Sa'idu, tare da wasu kansiloli guda biyu da fasinjoji da dama. Lamarin ya faru ne a daren Laraba a ƙauyen Kumoya zuwa Buniyadi yayin da suke kan hanyar su ta zuwa Maiduguri bayan zaɓen ƙananan hukumomi. A jihar Ebonyi, babban jami'in 'yan sanda Ogbon Inu Tayo Papola ya rasu a ofishin kwamishinan 'yan sanda a Abakaliki yayin taron gudanarwa da misalin ƙarfe 11 na safe. Babban hafsan sojojin ƙasar Najeriya kuma Laftanar Janar Waidi Shu'aibu ya yi alkawarin sake fasalin cibiyoyin horo da ayyukan sojojin Najeriya domin daidaita su da ƙalubalen tsaro na zamani. Haka kuma rahotanni sun nuna cewa a kan hanyar Okene zuwa Auci, wasu da ake zargin masu garkuwa da mutane ne cikin kayan sojoji sun kashe soja guda ɗaya tare da yin garkuwa da fasinjoji 13 daga cikin motoci guda biyu. Lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 5:30 na yammaci lokacin da suka tare motar mai kirar Siyana mai ɗauke da fasinjoji daga Abuja zuwa Delta. Al'amin Suleiman Muhammad, FVM Hausa International.